Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Gumi ne ya tsatsafo wa Abba. Bai yi tunanin wannan hukuncin daga wajen mahaifinsa ba, amma yaya zai yi? Dole ya bi umarninsa. Ba tare da wata dogon tunani ba, domin ya san yin biyayya wa mahaifinsa hakan zai iya jawo masa wata nasara. Kansa yana ƙasa ya ce, insha Allahu haka za a yi Alhaji, komai nawa zai dawo nan. Sakin fuska Alhaji ya har yana faɗin ko kai fa? Allah ya yi maka albarka, amin ya amsa. Sakewa ya fara yi musu taɗi. Daga nan kuma ya dubi Abba yana faɗin Sadiq, ni kam na ce matar Abdul dangin sarauta ne? Lokacin da muka yi bincike a kansu ban ji wani abin da ya danganta su da sarauta ba. Abba, wanda yake son shiryawa da mahaifinsa, ya saurin faɗin a'a Alhaji, ina ga kamar ba su da wata alaƙa da sarauta. Kai amma abin da mamaki. Alhaji ya faɗi sannan ya ce kai kuma Abdul baka san wani alaƙa da ya alaƙanta su da hakan ba? Abdul ji ya kamar kada ya faɗa musu, amma kuma sai ya ga rashin dacewar hakan. Tunda yanzu kam ai sun riga da sun zama ɗaya. A hankali ya fara faɗin familinsu su ne masu sarautar farko na garin nan. Kana nufin familinsu Gimbiya Asma'u kenan? I, Abdul ya amsa. Ai kuwa dai na ji labarinsu, Alhaji ya faɗi. Amma me yasa kuma sarautar ta bar hannunsu? Alhaji, wannan ban sani ba, amma sai ya fara ba su labarin kamar yadda Gwaggo ta ba su. Mamaki da al'ajabi ne ya kama su. Lallai wannan babban lamari ne, amma ai bai kamata suna kallo sarautar su ta ƙwace musu ba. Sarauta fa babban lamari ne. Kamar yadda ita Gimbiya ta buƙata, ita ma matarka ta bar wa sarautar. Ita ma matarka ta bar wa sarautar, amma kuma yanzu ai ba za ta yi ba, saboda ba za a yarda mace ta ɗauki gari ba, saboda yadda addini ya yi ƙarfi. Amma ai shi mahaifinta sai ya nema, ko kuma ‘ya'yanta. Ba ta da ‘ya'ya, ita ce ‘yar fari. Sai ƙaninta, to ai ƙaninta ma babu laifi, sai a bari shekaru su ƙara yawa. Idan ina raye, na yi alƙawarin tsaya musu. Kallon Alhaji kawai Abdul yake yi yana mamakin yadda ya ga sadauki abin serious. Yadda ya ga ya ɗauki abin serious. Kada ka damu Alhaji, halin yanzu ba za a buƙata ba. Yanzu ba za a buƙata ba sai nan gaba. Wannan dole ne Abdul, a nan gaba za su buƙaci kayansu. Allah dai ya kai mu lokacin, amma sai na tsaya musu idan da rai. Shiru Abdul ya bai sake cewa komai ba, ya bar Alhaji yana ta zuba. Yana jin Abba yana faɗin ai kuwa Alhaji maganar ka gaskiya ce. Ya kamata su karɓi haƙƙinsu. Miƙewa Abdul yana faɗin zan shiga wajen Ummi. Bai jira cewar su ba ya fice. Sashin Ummi ya nufa, a zaune ya same ta a falo. Ƙarasawa yana murmushi ya gaishe ta, amsawa ta tana sakin murmushi. Sun ɗan daɗe suna ɗan taɗawa, hankalinsa gabaki ɗaya yana gida wajen Husna. Ya so ya miƙe amma Ummi tana ɗan jansa da taɗi, sai dab da magariba kafin nan ya fice zuwa sashinsu. Sashin su Khalil da Hisham da Abdul dan ba su tafi ba. A can ya daɗe suka yi magariba tare har bayan isha'i, sannan ya miƙe ya musu sallama. Ya shiga wajen Ummi, ita ma ya mata sallama ya fita. Bai wuce gida kai tsaye ba sai da ya bi ya siya mata ice cream, chocolate, sannan ya nufo gida. Ko da ya shiga bai ganta a falo ba, a can ɗaki ya same ta. Da sallama ya shiga, ta amsa tana kallon ƙofar, sannu kawai ta yi masa, ta juyar da kanta. Murmushi ya san ya saɓa alƙawari shi yasa ake fushi da shi. Ƙarasawa ya gabanta ya ajiye mata ledar, miƙewa ta ta ɗauki ledar za ta fita da shi. Naki ne, shi ne abin da ya faɗa. Dawowa ta ta zauna, da yake ta ji sanyi cikin ledar ya sanya ta buɗe. Ice cream da chocolate ta gani a ciki, fitowa ta da su. Sosai ta nuna ta yi murna, ta yi masa godiya. A ainihin gaskiya ita ba masoyiyar ice cream ko kuma chocolate ba ce, amma tunda ya siyo dole ne ta nuna godiyarta. Cirowa ta yi ta fara shan ice cream ɗin, wayarta ta ɗauka ta ƙara kiran anti, amma shiru ba ta ɗauka ba. Yanzu kuma abin ya fara damunta. Sai ta kira yaya, shaida mata ya babu komai, kawai yana ga bata san inda ta ajiye wayar ba ne. Ta tambaya ko yana kusa ya bata, ya ce mata baya kusa da ita. Ajiye wayar ta yi sai lokacin hankalinta ya ɗan kwanta. Ta mai da hankalinta akan ice cream ɗin. "I'm sorry," ya faɗi a hankali. Ɗagowa ta ta kalle shi kawai ta kau da kanta. Ba kowane lokacin take jin daɗi idan ya ce mata ta yi haƙuri ba. Wani lokacin ba ta ga wani aibin ba da haƙurin ba, kuma yake bayarwa.
Ba ta so ya sabar mata da haka kuma ya zo bai ɗaura a hakan ba. Sai da ta gama sannan ta fice zuwa kicin ta ajiye su cikin firij. Dawowa ta yi a yayin da ta bar shi a nan ta same shi. Kayan bacci ta ciro sannan ta wuce toilet sai da ta yi wanka sannan ta fito, sanye da sleeping wears nata. Kwance ta same shi akan bed ɗin har ya gama shirin kwanciya ya kwanta. Amma Ƙur'ani ne a hannunsa yana karatu. Ga dukkan alamu ma sallah ya yi domin ko sallaya bai naɗe ba. Ƙarasawa ta ta naɗe sallayar sannan ta nufi wajen ajiyewa ta ajiye. Bata je kan bed ɗin ba, akan doguwar kujerar da take ɗakin ta kwanta. Yana kallon ta bai ce mata komai ba. Har ya gama karatunsa sannan ya ajiye Ƙur'anin, kallon ta yi. Babu walwala a fuskarsa ya ce, "Dawo nan ki kwanta." Yi ta kamar bata ji shi ba. Sai ma wani lumshe idanuwanta da ta yi. "Ki zo ki kwanta ko na taso na ɗauke ki ne?" Dariya abin ya ba wa Husna sosai, wai ya ɗauke ta sai ka ce ‘yar bebi. Ita tana da ja a kan Broda zai iya ɗaukar ta, duk da kasancewar ya fi ta girma sosai. Duk da bata taɓa gwada nauyinta ba amma ta san za ta yi nauyi. Bata san ya miƙe ba da yake idanuwanta suna rufe. Ƙarasowa ya sai kawai ta ji ya ɗauke ta cak. Buɗe idanuwanta ta yi a tsorace kamar za ta shiɗe don razana. Wutsul-wutsul ta fara yi amma ko gezau bai yi ba. Bai dire ta a ko'ina ba sai a kan bed, hijab ɗin jikinta ya cire, ya naɗe ya ajiye a gefe. Yadda ya ɗaga ta bata yi tsammani ba ya yi matuƙar ba ta mamaki. Yanzu ta ƙara yarda cewa girma da kuma ƙarfin mace da namiji ba ɗaya ba ne. Gefe ta fara matsawa ya sanya hannu ya jawo ta yana faɗin, "Mutum sai taurin kai, komai na faɗa miki sai kin yi jayayya, ba ki san hakan babu kyau ba, ni fa mijinki ne. Yanzu idan Ummi ko Umma ko Anty suka ga abin da kike yi, za su ji daɗi? Ba na faɗa miki magana lokaci ɗaya ki ba na faɗa miki magana lokaci ɗaya ki yi ba tare da na ƙara maimaitawa ba. Idan na maimaita kuma sai an ga dama." Wayarsa ya ɗauka yana faɗin, "Bari na kira Ummi na faɗa mata halin ɗiyarta." Da sauri ta ƙwace wayar tana faɗin, "Don Allah ka yi haƙuri Broda, ba zan sake ba." Ɓata rai ya yi sannan ya ce, "Sai kin sake mana, ba ni wayata tunda Broda ɗin ma na hana faɗi kin ƙi." Hawaye na zuba a idanuwanta ta ce, "Allah ba zan sake ba." Ta ƙarashe magana tana son sanya kuka. "Ok na ji, share hawayen to." Da sauri ta share hawayen. Jawo ta ya jikinsa sannan ya kwanta ya kwantar da ita a saman ƙirjinsa. Shiru tai tana sauraron yadda numfashinsa yake fita. Daga kwance ya sa hannu ya kashe bedsheet drawer ya bar dim light kawai. Lokacin da Mami ta koma gida bayan sun yi sallama da Husna. Bayan ta koma gida Anty ta ce mata akan a ranar ta shirya ta koma gidanta saboda kwanakin da ta yi sun yawa. Amma haka Mami ta ce ita ba rana ita amma haka Mami ta ce ba ranar ba. Kun sai san halin Anty yadda ba ta son wani abun da zai ɓata wa Mami rai. Washe gari baƙi suka watse babu mutane sai antinsu da Mami da Laila. Ita ma Laila a ranar za ta koma saboda school. Gidan Umma ma sauransu Fatima ne kawai. Washe gari da sassafe anti ta kira Mami a falo ta same ta ita da antinsu. Kallonta anti ta ga dukkan alamu anti tana cikin farin ciki domin ko babu komai yanzu ta samu sauƙi. Fargabarta ta tafi, irin fargabar da kowace mahaifiya take samu yayin da ta rabu da ɗiyarta, budurwa lafiya a gabanta. "Ga ni anti," Mami ta faɗa tana zama kusa da ita. Kallonta anti tai tana faɗin, "Mami ki shirya yanzu ki koma gidanki. Ai biki dai ya ƙare." Haɗe rai Mami tai tana faɗin, "Ni wallahi anti na fi so sai ya zo da kansa ne. Kada ya ga kamar ni ce na damu da gidansa." "Kamar yaya?" Anti ta tambaya. "Ga mota nan a gida saboda ke ɗin 'yar iyawa ce sai ki ce sai ya zo. Kira shi a waya idan ya ce yana da abin yi yanzu sai Al'amin ya kai ki." "A'a ki bari kawai anti, idan ya gaji da zama zai zo." Hararar antinsu ta wurga mata haɗi da faɗin, "Ke fa 'yar rainin hankali ce Mami. Taurin kanki ya yi yawa. Ana faɗa miki magana kina faɗin a bar shi ya zo da kansa. Ni fa anti faɗa muka yi da shi." Mami ta faɗa kai tsaye. "Kamar yaya?" Antin ta tambaya. "Anti, da ya hana ni zuwa gida ne shi ne." Tiryan-tiryan Mami ta zube musu abin da ya faru. Maganar ƙarshe ta girgiza anti. Bata san lokacin da ta sakar wa Mami wani kyakkyawan mari ba, wanda sai da ya gigita ta. Tun da anti take da Mami bata taɓa ƙoƙarin kaiwa hannunta jikinta ba sai yau. Wasu siraran hawaye anti ta ji yana zubo mata. Cikin takaici take faɗin, "Mami, Ashe rashin hankalinki da tarbiyyarki ya kai haka? Har mijinki zai ce wai ya sake ki idan kika fita sannan kuma ki fita? La anti, ni fa ba saki na yi ba, cewa yayi idan na fita ya tsinke igiyar aure na guda ɗaya. Cikin takaici antinsu ta kai mata wani rankwashi mai zafin gaske tana faɗin, don uwarki me hakan yake nufi? Ai saki ne, ke shashasha ce da baki sani ba. Hannu Mami ta sanya a kai tana faɗin, na shiga uku, wallahi ban san saki ba ne ba. Na shiga uku. Da sauranki baki shiga ba. Anti ta fara hawaye yana bin kumatunta. Da na sanin sanya ƙafa ta fito daga cikin gidanta take yi. Kuka ta fara yi sosai har da shishure ƙafa tana faɗin, anti ku yi haƙuri don Allah ku taimake ni. Ku kira shi ku ce ya yi haƙuri, wallahi ba zan sake ba. Anti da takaici ya cika ta ɗaukan Arif ta yi ta shige ɗakinta. A lokacin ta buga wa yaya waya ya shigo ta sanar da shi abin da yake faruwa. Sosai shi ma hankalinsa ya tashi, ya rasa yadda zai sanya kansa don takaici. Anti ya rufe da faɗa kamar ya shaƙe ta don takaici. A hasale yake faɗin, ina ga ga irin ta nan Aisha, kin sangarta yarinya kin sakarta ta, bata san girman kowa ba, hatta aurenta bata ɗauka da daraja ba. Ina ga irin soyayyar da kika nuna mata, ina ga irin soyayyar da kika nuna mata, ga sakayyar abin ai, mijinta ma ba ta ganin girmansa. Anti wacce hankalinta yake a tashe duk wani baƙin ciki yau ta riske shi, domin kuwa babu mahaifiyar da za a ce yau ga ɗiyarta ta zama bazawara, kuma ta ji daɗin hakan. To ni yaya zan yi? Anti ta faɗa cikin muryar kuka. Don Allah ka taimaka ka kira shi ya zo. Na san ko na kira shi ba zai ɗaga ba. Girgiza kai yaya ya yi sannan ya ce a'a ba zan kira shi ba. Ai ita ce ta yi wa kanta. Idan ya ga dama ya maida ita ɗakinta, idan kuma bai zo ba Allah ya ba wa kowa nasa rabon. Kuma ban yarje ke ma ki kira shi ba. Jin kalaman yaya ya sanya anti ta fara kuka. Ficewa ya yi ya bar mata ɗakin domin gani yake yi duk wani abin da ya faru da laifin antin. Yaya ransa ya ɓaci sosai a zahirin gaskiya. Ya kamata a ce mahaifansa sun kira shi akan abin da ya faru. Amma shi ne suka yi shiru. Hakan ya nuna cewa dama tun can sun gaji da ɗiyarsa kenan. Ko kuma dama ba son tsakani da Allah suke yi mata ba. Anti tana zaune a ɗaki mami ta shigo idanuwanta sun yi jazir. Cikin jin zafin ganinta anti ta kau da kai. Zaunawa ta gaban anti tana faɗin, anti na tuba don Allah ki ce masa ya maida ni. Girgiza kai anti ta sannan ta shaida mata abin da yaya ya faɗa. Jin hakan ya sanya mami ta ƙara ɓare wani sabon kukan. Ki yi kukanki ba zan hana ki ba. Ke kika jawo wa kanki ni ma kuma kika jawo min abin faɗa. Tunda aure ko shekara bai yi ba kin kashe shi. Ga ki ga gidan sai ki zauna ki ci uwar da za ki ci. Miƙewa anti ta yi ta bata waje ta bar ta tana ta kuka. Haka ranar a gidan suka yi wunin babu daɗi. Mami al'amarin kuwa Al'amin kuwa ya fahimci yanayinsu amma da yake ba mai son tambaye-tambaye ba ne, ya sanya bai tambayi me yake faruwa ba. Antinsu ita ma ta janye maganar tafiyarta saboda wannan lamarin. Laila ta tafi. Mafita suke nema wanda har yanzu sun kasa samunta. Tunda yaya ya yi shiru bai ƙara faɗin komai akan lamarin ba. Wannan tashin hankalin ya sanya Husna take ta kiran layin anti, anti ta ƙi ɗagawa saboda bata san ma yadda ta ajiye wayarta ba. Cikin sauri Husna ta yi saurin yin sallama tana faɗin, anti, anti, lafiya ina kiran ki baki picking ba. Can ciki anti ta amsa da faɗin, lafiya ƙalau bana kusa ne. Shiru Husna ta yi domin yanayin muryarta ya nuna rashin lafiya da damuwa ƙarara. Gyaɗa kai Husna ta yi sannan ta gaida ta sama-sama. Anti take amsawa. A yayin da Husna ta ji amma ita kuma anti a nata wajen tana ƙoƙarin ɓoyewa ne saboda kada Husna ta gane me yake faruwa. Har za su yi sallama Husna ta ce anti kin ga ban je school ɗin ba yau. Gashi kuma ya hana zuwa na kira wayar yaya ba ta shiga. Ki faɗa masa ko babu matsala? A zabure anti ta ce babu wata matsala ki yi zamanki a gidanki kawai har sai ranar da ya baki izinin fita. Ban yarda ba ban kuma aminta ba. Ki ɗaga hankalinki a kan makaranta ba. Idan ma ya ce ki haƙura ki haƙura gabaki ɗaya. Karatu kam ai an samu Husna. Ki zama mai biyayya wa mijinki ba na so kuma ki ƙara kirana akan wani abun da ya faru. Za ki gaya min ki zama mai riƙe sirrin gidanki ya ishe ni. Shi ya isa ne shi ya sa ya hana ki. Duk nasihun da anti take yi ba ta yarda ta faɗa wa Husna abin da yake faruwa ba saboda ba ta so daga zuwanta gidan aure a fara faɗa mata abin tashin hankali.
Har ya tayar mata da hankali. Shiru Husna ta tana jin anty har ta gama nasiha da ta shiga jikinta. Sallama suka yi jiki a sanyaye. Husna kuma ta shiga damuwa domin ta fahimci cewa ɓoye mata ake yi, ba a son ta san abin da yake faruwa. Abdul ya fahimci yadda yanayinta ya canza amma bai kawo komai a ransa ba. Har aka kira magariba ya fita. Da ƙyar Husna ta iya tashi ta shirya masa dinner. Abdul kuwa bai dawo gidan ba sai wajen ƙarfe 8. Ya tsaya wajen Hajiya sun ɗan taɓa hira. Ko da ya dawo a yanayin da ya bar ta a haka ya ganta. Suna zaune a kan dining yadda ya ga yanayin da ya sanya ya fara cin abincinsa da kansa. Ita kam ta kasa ci, tana wasa da abincin ne kawai. Ba tare da ya ɗaga ya dube ta ba, idanuwansa suna kan plate ya ce, "I see some sudden change daga gare ki, me ya faru?" "Babu," ta faɗa a taƙaice. Yanayin yadda ta yi maganar ya tabbatar akwai matsala. Don haka ya kamo hannuwanta yana kallon cikin idanuwanta ya ce, "Ni ne na ɓata miki?" Girgiza kai ta yi, "To wane ne?" "Babu," ta faɗa. Haka kawai ji zuciyarsa ta karye. Cikin sanyin murya ya ce, "Okay, I'm sorry. Na san ni ne kaɗai nake tare da ke cikin gidan nan, so idan da wanda zai ɓata miki to ni ne." Hawaye ne ya zirara a idonta, girgiza kai tai tana faɗin, "Ba kai ba ne brother. Waya muka yi da anty. Na ji muryar nata ne wani iri." Murmushi ya haɗi da faɗin, "It's okay. Zai iya kasancewa ta tashi daga bacci ne, so kada ki ɗaga hankalinki." Girgiza kanta ta yi, rarrashinta ya ci gaba da yi. Duk da hakan hankalinta bai kwanta ba, don haka ta ɗauki phone nata ta kira Yaya. Bugu biyu ya ɗauka da sauri Husna ta ce, "Yau kan mami, yau kan mami har ta wuni ta sukurkuce." Ganin ko sau ɗaya Yaya ya ƙi ya ɗauki mataki ko kuma ƙoƙarin taɓuka wani abun game da hakan. Don haka ya sanya ta tattara kayanta da niyyar komawa gidan mijinta. Ta san dai duk rintsi idan ta je ba zai kore ta ba. Don haka ba tare da wani tsoro ba ta goya Yasmin ta kama hanyar fita. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku.